Wata tauro nan.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran da wasu manyan jami'an rundunar. Afirka ta Kudu ta ce Faransa ta janye gayyatar da ta yi mata zuwa taron shugabannin ƙasashen G7 saboda matsin lambar Amurka. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da jita-jitar rasuwar malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Khalifa Zaria da ke hannun hukumar tsaro ta DSS, iyalansa sun yi wa BBC ƙarin bayani kan abin da suka sani.
Gaskiya babu abun da aka faɗa mana wallahi, yanda kowa yake a rufe akan wannan harka haka muke a rufe. Ba za mu iya ce maka ga wani official bayani akan menene dalili, ya ake ciki, me ake ciki, la ba mu ci gaskiya. A wanda mu gan shi ai tun da aka tafi da shi babu wanda ya ƙara ganin shi, babu wanda ya ƙara jin muryar shi, babu wanda ba mu gama wanda ya gan shi ba mu ji wanda ya ji muryarsa ba.
Za kuma mu ji yadda wata ƙungiyar lafiya ta Sudan ta zargi mayaƙan RSF da tilastawa fiye da mutum 3,000 yin gudun hijira. To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto muku labaran duniya.
Akwai lamba 8.
Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe Alireza Tangsiri a hare-haren da aka kai a Bandar Abbas tare da wasu manyan jami'an rundunar sojin ruwan. Mr. Katz ya ce Tangsiri ne yake da alhakin kula da mashigar Hormuz tare da kuma rufe ta. Iran dai har yanzu bata tabbatar da kisan ba. Hakan dai na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da lugudan wuta ta sama a yankin, musamman kan Iran ɗin, yayin da Iran ɗin kuma ke ci gaba da kai hare-haren ta.
We did get that news about falling debris from an intercepted missile in Abu Dhabi.
Wakilar BBC ta mun samu rahotannin cewa baraguzan da ke faɗuwa daga wani makami mai linzami da aka kakkaɓo a Abu Dhabi ya kashe mutum biyu tare da jikkata wasu uku. Wasu rahotanni da ke fitowa na cewa Isra'ila ta cire ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da kakakin majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bakar Qalibaf daga jerin sunayen mutanen da za ta kai wa hari, bayan buƙatar yin hakan daga jami'an Pakistan da Amurka. Wata majiyar tsaron Pakistan ta dillancin labarai na Reuters cewa sun yi gargaɗin cewa kashe manyan jami'an biyu zai lalata ƙoƙarin da ake na cimma zaman lafiya.
Ba ai ubale, ai uku ga gama a nan gurin ce ubale ƙara aure nan da wata na uku kuma shi zai biya sadaki. Sai dai ƙara aure, ba mu ɗan ƙaro gidan wannan guri.
Kafofin labaran Amurka ma sun bayar da rahoton hakan, majiyoyi
Ubale ƙara aure daga nan zuwa yaushe ya ce sai azumi 60 kuma sai ya biya sadaki.
Tabbaci hakan daga gwamnatocin Isra'ila ko Amurka.
Ai
Pakistan dai, wadda ta kasance babbar kawar Tehran da kuma Washington, ta yi tayin taimakawa wajen sasanta rikicin da ke tsakaninsu. Tasirin yaƙin Gabas ta Tsakiya na ci gaba da ƙaruwa a ƙasashen Afirka da dama. Sudan ta Kudu ta ce za ta fara rarraba wutar lantarki a babban birnin ƙasar, yayin da Mauritius ta sanar da sabbin matakan rage amfani da makamashi.
A sunan sai ne dan yau.
A ƙasar Kenya, rashin samun isasshen man fetur da iskar gas ya haifar da damuwa.
Lawan. Sunan dan yau ma da ya zo yau.
Sayar da mai masu zaman kansu suka bayar da rahoton cewa wasu gidajen mai sun rufe baki ɗaya.
Kai ko da kai zo yau?
A yayin da gwamnatoci ke ƙoƙarin lalubo mafita, Zimbabwe za ta ƙara yawan sinadarin ethanol a cikin ɗinta.
Wa. Ba yana gini, ka je gidan ka gani.
Zimbabwe will scrap some taxes on fuel imports to reduce fuel
Wakilar BBC ta ce Zimbabwe ta ce kuma wasu haraje-haraje kan shigo da mai domin rage farashinsa da ya karu da kusan kashi 40 cikin 100 a ƙasa da wata guda.
A gidan wa? Zaune ba ka gina gidanka?
To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa.
A ai su fatawa shi da mamman da ma Ɗahiru kan gisa.
Afirka ta Kudu ta ce Faransa ta janye gayyatar da ta yi mata zuwa taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar tattalin arziki a duniya wato G7 da za a yi a watan Yuni saboda matsin lambar da Amurka ta yi mata.
Ma Ɗahiru ne ya karatu. Yace malam tambaya nake shin malam mangwaro ce ka an shuka ta ne kuma ana samun lada saboda Kuma ga buƙata ƙarin aure ta zo ana zuwa gina ya za a wala.
Kakakin fadar shugaban ƙasar ya ce an shaida musu cewa Faransa ta fuskanci matsin lamba da janye gayyatar da ta yi wa shugaba Cyril Ramaphosa, inda Amurka ta yi barazanar ƙauracewa taron idan ba a yi hakan ba.
Wanda suna dako da dozin Eh, ya sa da hali An ba yanda ba Ya za a yi?
Shugaba Trump dai ya sha sukar gwamnatin Afirka ta Kudu a bainar jama'a da sanya mata haraji mai yawa tare da caccakar Mr.
Sarki ya ce wa ƙara
Ramaphosa kan zargin da ake yi na yi wa fararen fata kisan ƙare dangi a ƙasar.
Ministocin harkokin wajen ƙasashen G7 ɗin za su gana a Faransa a yau domin tattauna muhimman matsalolin da duniya ke fuskanta da suka hada da rikicin Iran da kuma Ukraine. Rahotanni daga Sudan na cewa akalla fararen hula 27 ne wato da takwas ne aka kashe a wasu hare-haren jirage marasa matuƙa biyu a yayin da ake ci gaba da gwabzawa a yaƙin basasar da ake yi a ƙasar. Harin na farko ya faɗa ne kan wata kasuwa a arewacin Darfur wanda likitoci suka ce ya kashe akalla mutane 22.
Ba hutun ma aikin ma ɗan jarirai sati biyu ya za su kuma sati shida za a yi Da a jaraba.
Hari na biyu kuma ya faɗa kan wata motar dakon kaya da ke tafiya akan wata hanya a jihar North Kordofan.
Yawa in ma za a yi ƙa'ida ba wannan sanin sati da lissafa za a yi. Yanzu kuma magana sun jarabawa.
A baya-bayan nan dai an samu karuwar hare-haren jirage marasa matuƙa a yaƙin da aka kwashe shekara 3 ana gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun RSF, inda ake zargin ɓangarorin biyu da kashe fararen hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai fagen rahoton da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe Alireza Tangsiri a har-haren da aka kai a Bandar Abbas tare da wasu manyan jami'an rundunar sojin ruwa. Har yanzu dai ba a samu wani tabbaci daga Iran kan hakan ba. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mr. Katz ya ce Ali Reza Tangsiri shine ke da alhakin rufe mashigar Hormuz kai tsaye. Sanarwar dai ta zo ne a yayin da ake cigaba da kai hare-hare ta sama a duk faɗin yankin, inda Amurka da Isra'ila ke cigaba da kai hari kan Iran, ita kuma tana kai hare-hare kan ƙasashe makwabta. Jami'ai a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce an kashe mutum biyu a Abu Dhabi bayan da tarkacen makami mai linzami da aka kakkaɓo ya faɗo masu. A wani ɓangare kuma, yayin da Amurka da Iran ke ci gaba da musayar kalamai masu cin karo da juna kan batun tattauna kawo ƙarshen yaƙin, ƙasashen yankin Gulf dai sun buƙaci a sanya su cikin duk wata tattaunawa da za ta gudana, domin a cewar su a kansu ne Iran ke huce haushinta. Tarkacen makamai masu linzami da ake kakkaɓowa dai sun janyo asarar rayuka a Abu Dhabi da Kuwait da kuma Saudiya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta fi jin jiki daga hare-haren na Iran, inda aka harba mata akalla makamai masu linzami da jirage mara matuƙa guda 2,100. Yayin da ma'aikatar tsaron ƙasar ke cewa an daƙi da akasarin hare-haren, gwamnati dai na ci gaba da kin fitar da bayanai da suka shafi irin barnar da aka yi mata.
Matsala fa ai
Abinda gwamnatin Abu Dhabi ta dage a kai dai shine idan duk wata tattaunawa za ta gudana, tana buƙatar a sanya sharaɗin takaita shirin samar da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran.
abin da suka yi kuma shi ake musu dan tunda kuma da suke
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta ce matakin na Iran ya sa ta ƙara ƙulla alaƙa ta tsaro da Washington. Sai dai ana ta tafka muhawara a yankin Gulf kan ko alaƙa da Amurka ta bayar da kariya da ƙasashen da ke ƙawancen da ita ke buƙata.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin rasuwar malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Sani Khalifa Zaria, da ke tsare a hannun hukumar tsaron farin kaya ta DSS, iyalansa sun yi wa BBC ƙarin bayani kan halin da yake ciki.
Dan burin media shi sosai. Ƙwaran burin media.
Hukumar leƙen asiri ta ma'aikatar tsaron Najeriya DIA ce ta kama malamin a bara bisa zarginsa da hannu a yunkurin juyin mulki ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda daga bisani ta miƙa shi ga hukumar DSS. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan malamin, Ibrahim Sani Khalifa, ya ce tunda aka kama mahaifin nasu har yanzu ido kuma an hana shi ganawa da lauyoyinsa.
Kuma dai me zai
Ya ce hankalinsu ya tashi matuƙa da ganin jita-jitar rasuwar mahaifin nasu, amma ba za su iya tabbatar da hakan ba a yanzu.
Wa aka ba shi kujerar? Ɗan Kano ne. Za ku kujerar Kano
Gaskiya babu abun da aka faɗa mana wallahi, yanda kowa yake a rufe akan wannan harka haka muke a rufe, ba za mu iya ce maka ga wani official bayani akan menene dalili, ya ake ciki, me ake ciki, Allah ba mu da shi gaskiya.
Kamar yaushe rabon da ku iya sa shi a idon ku?
Komi ba. A wanda mu gan shi ai tun da aka tafi da shi babu wanda ya ƙara ganin shi, babu wanda ya ƙara jin muryar shi, babu wanda ba mu gama wanda ya gan shi ba mu ji wanda ya ji muryarsa ba gaskiya.
Kamar ba ku tuntuɓi lauyoyi ba ne ko kuma ba ku je ofishin hukumar ba ne?
Akwai lauyoyin namu ma sun yi duk process ɗin da za su bi su ma su gan shi ba su.
Abu North Way. Ya kuma za a ci za a ci shugaban jami'a na ƙasa gaba ɗaya har ma
Ai akwai irin abin da
Wannan damar ba kuma an shigar da neman mu ma iyalai mu gan shi ba mu wannan damar ba.
Yanzu da ake yaɗa irin cewa ya rasu a hannun hukumomi, ya kuke ji ko kuma me kuka sani game da batun?
Eh to ka san wannan magana gaskiya babu daɗi, ka gama cewa kawai an ce ya rasu ɗin hankalinka ba zai kwanta ba, dole ka ji wani iri saboda jin ma rasuwa kawai. To amma kuma wani al'amari ne da ba za mu iya Fitowa mu ce eh ba za mu iya cewa a'a ba. Idan muka ce eh, in ka tambaye mu ina hujja, ba mu gan shi ba, mu ga wanda ya gan shi ba, mu ji shi ba, mu ga wanda ya ji shi ba. Idan muka ce a'a, to a hukumance ba mu bayani cewa baya nan ba, ko ya samu rasuwa, ko in su abubuwa sun faru gashi, ko a ce gashi gashi. To kaga, to shi yasa mu muke tsakiya kawai, ba mu san ma me za mu ce ba gaskiya. Mu abin da kawai suke so in so samu ne dai mu gan shi a gida ya dawo kamar yadda yake kawai. Mu dama da mu muke nan, ba wani abu ba.
Ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, Rahama Abdulmajid, wadda take bibiyar lamarin tun da fari a matsayinta na ɗalibar Tijjaniya, ta yi min ƙarin haske kan halin da malamin yake ciki.
Labarin ya ɗaga min hankali inda na bibiyi kafofin da muke magana da su waɗanda muke bibiya tun a farko ta wannan kadar suka shigo, kuma alhamdulillah suka ce eh, suna shirye-shirye kuma suna bibiyar wannan al'amarin. Suka ce ba lallai lallai yana da rai da lafiya, duka wannan magana bata wuce hayaniya na social media ba.
Kamar ke tun da fara wannan lamari kin samu haɗa ido da shi?
A'a, shi.